Ni ne naku Alhaji Nas. This is the second episode of the Matambayi program on Hausa Television. Yau dai muna kawo muku program ga mu educate kan da difference between counterfeit da original money. As time goes on now, za mu te mu gani some of the people da suke deal with money so that su iya su detect muna the real money and then the counterfeit. Isa ku stay tuned as we talk to some of the people who have the knowledge behind knowing the counterfeit and then the real money. To ku stay tuned, muna duba mu live. Mun te wajen resource personnel su she su gwada mana the difference between counterfeit and the real money. Original na nake riƙe da shi ga, sannan kuma ga counterfeit na kuma ina riƙe da shi yanzu. To za mu tambayi resource personnel da suke dealing money nan ko su iya su detect original and the fake money. To yi hankuri, wangan nan original ne ko fake?
Da ganin shi ba shi ka kuma bambanta ba, wan shi original ne.
Ya kai ka gane kamar original ne?
Abin da ya sa aga to detect counterfeit in the first place, da an baka kuɗin, kai dai ka squeeze kuɗin nan, ka gane? In ka squeeze kuɗin nan ka aje, hardly za ka kamar ya tashi, ka gane? Aha, but with the counterfeit nan kaga ya tashi. And besides, akwai wani features cikin kuɗin nan, in da rana ne, da ka ɗauki ka gwada ma rana, there's some certain features in that particular money da yake gwada cewa kamar ba wanda zai yi counterfeit shi. Idan ka ga fake ba ka gani wannan, no matter how za su iya su.
To yanzu dai ga fake na, muna son ka gwada mana some of the features da kake talk about.
In the first place, kaga rana muke ganin ga, da ka haka ka ga wasu features. Wani, I think wani tatakwashi or something of that nature yana cikin wannan star.
Ga dai sana gwada muna nan, mu ma muna so mu duba ko tattakwashin da yake kan wangan nan mun gan shi, true or not. Eh, gaskiya ne. In ka duba an ga dai kana gani wani Baba Sofo, tattakwashi da wani koko.
Cike mai shi ya kawo kawai. Abin da za ka yi, ke dai ka sa hannunka ko cikin ko zufa kake da shi ko ruwa ka taba da shi, kaga yana twalewa hannunka. Shi kenan, kanta ne ba kuɗi.
Yan mobile money different place kuma za mu te mu tambaye ta mu gani ko ta iya ta detect difference between counterfeit and then the original. Sa ku follow us. Hajiya, yi hankuri, zan yi, zan send kuɗi, zan send kuɗi ba wa.
Da ba mai kyau ba.
Ah, wa yake ka gane kamar ba mai kyau ba ne?
Oh,
Ba mai kyau ba ne. Isa pressure da yau da kina shigo da shi nan, wa kin gane kamar ba mai kyau ba ne ko? Isa ina so ki bani some few features da yake gwada kamar kuɗin nan ba mai kyau ba ne.
Kaga, nan kalan nan. Ka duba mai kyau nan, ka ga kamar akwai difference.
Ah, okay.
Sannan kuma ka duba fake one nan, akwai wani lines lines da na ba shi.
Ah, okay.
Isa da ka duba ma, ko da shi ma bai gane wata mai ba. In ka duba shi haka, you see some lines.
Ka yi kamar ba
Ka ga ba original ba.
To ga kuma original nan ga. Isa wannan lines da yake fari nan, muna so ki gwada muna shi kan original nan da kai.
Alright. Isa ka gani, kana gani. Yeah. Original.
Okay.
Lines.
Gada muna saye sabon Furu Ventures. Za ni try in see up the counterfeit nan, so that in gani counterfeit nan, gani ko sun iya su detect counterfeit ne ko ba counterfeit ne. Isa ku bi mu as we go to the Ventures na mu try mu see up with counterfeit nan ko sun iya su detect. Hajiya, yi hankuri, ina so in sai abin ga assistant. Ah, cowbell.
Cowbell.
Eh, dan sai cowbell.
A'a, kuɗi na fake ne ai.
Hajiya, kin sure?
Eh, fake ne.
Hajiya, kin sure fake?
Eh.
Original ne o. Wani kuma ya yi min canji ya.
Ah, an educate mu kan ganin fake money. Kuma muna da machine da muke detect da shi. First da ba mu da machine, muna use ruwa ne muka taba.
Ya yage. As yanzu gano da ka rika ga, na taba da ruwa, yanzu gano ya yage.
Yasa kudin fake.
Eh, fake ne. Yasa kuma in ka karbi fake money mutane duka, kar ka koma da shi ka ba mai shi. Ka samu pen, ka babbata shi, sannan ka ba mai shi. Wasu kuma ni na ba su tsoro, in ce musu na report.
Don me yasa ba ki report direct, kike ba su
tsoro? Eh, sometimes ai mai shi da ya ga haka nan, tsoro ya kama shi. Kuma mu nan ga ana gama da kuɗi da yawa ne a kawo muna farko. So mai shi bai baka
hanya. Aka kawo ne, ya kike iya ki cire wani?
First, ban da machine. Okay. Amma yanzu ina da machine da nake use.
Yasa muna so ki gwada muna machine da kike use.
Yanzu haka gashi. Na sa.
In abinci ne matan in ya
Ka gani ya zana
CF. Yi hankuri, sa min kuma cikin kuma gani.
Ku kai ma babanku, a ku je.
Kaga ga machine.
Yana zama wani.
Kaga ya zana CF, showing counterfeit.
Counterfeit.
Yes.
Okay. Okay.
Ya tunda ya zana CF, yana gwada maka kaman counterfeit. Yasa ko yaya kuɗi ke da yawa. Yanzu haka bari mu gwada maka wani abu. Bari mu gama kuɗi da yawa.
To yanzu Hajiya na son ta gama muna kuɗi da yawa kuma ta sa cikin machine nan so that ta educate mu more about how to detect the counterfeit ne. Yasa ina so ku zo ku duba kanda dai indicate abin nan.
Ita ba ta da tunanin cewa
Bari use nawa.
Zuwa Friday.
To kaga kamar wannan ya gwada mini kamar fake kuɗi na game da kuɗin da aka bani.
Ki riga giggita shi. Shi ta
abin da ba Bai makewa, bai makewa cikin machine.
Shi ne misali,
na san sai cikin baya.
Kaga da ya kai wannan ya detect mini kamar fake na shi. Eh, sai sa ko yaya ka gama muna, inda na samu full kuɗi ya yi, ya detect mini kamar fake.
da
Eh, mun gani kin man da wani kuma jikin glass ne.
An kawo mini.
Yasa mai shi da ya kawo nan sai ka kalli kamar da ka bari ya wuce.
Eh, na bari ya wuce.
Amma ga ka bari ya wuce ne, ya yi kuma ki yi ma wani daban.
Suna yi.
Yasa ya fi ki da mai shi ne ya zo ki report shi da police.
Yanzu dai muke duba wannan ko mu ya muna report su ma police. Amma before ba mu da wannan abu. Eh, amma muna ba su tsoro dai mu bar su san kamar mun report su ma police in dai sun yi haka. Amma ni haka dai wani ya kawo mini ban bari ya wuce da shi. Wannan dai ko yaya ne shi na karɓi.
To, Hajiya, mun gode. Hajiya, mun gode, mun gode
ƙwarai, na gode ƙwarai.
To, yanzu dai Hajiya ta ba mu more details. Ina ga details da ta ba mu ga is enough for us to understand the difference between the original and the fake, because mun yi magana to so many people, sun gwagwada muna so many strategies to the extent that yanzu dai an gwada muna har machine da yake detect counterfeit ne. Isa yanzu dai na san kama ma dai bayan da da yi kai kuma a baka counterfeit da ni da doki abin.
Wanda bai da machine ya samu ruwa kusa da shi. Bari in baka wani.
Okay.
So kaga ya yage. In dai baka da machine, kai dai bari ruwa na kusa da kai. Ko 1000 ne, mai shi kaga kamar in wanda ya kawo maka counterfeit, ya ta pressure ka. Ko Hajiya mepɛ ntɛm, Hajiya mepɛ ntɛm. Like, domin ka yi sauri, ko ka doki pen, akwai detective pen kuma. Wannan muna mark namu don mun samu machine mun bari use, amma ba ka da nan mark na kaga yayi black. To in suka yi, mai shi na baka pressure, Hajiya mepɛ ntɛm, mepɛ, so kar ka samu kana mark. But ka insist, ka insist, kai dai ruwa da marking nan, it will be
good. As I'm speaking to you now, we've come to the end of the second episode of the Matambayi program, which is the how to detect the original from the fake money. To, as we spoke to most of the people, sun gwada muna so many things da za mu iya mu detect counterfeit and then original money, which waɗansu sun faɗi muna kai ka use ruwa, wani kuma ya ce kai ka scramble kuɗin nan, wani kuma ya ce looking at the texture, wani kuma ya ce kai ka daga shi ka duba cikin ranan nan, sannan kuma wani kuma muka zo ta use muna machine ta detect muna the original from the counterfeit money. Isa I hope by now dai our viewers da kuke duban mu kun iya kun samu deeper understanding of how to detect the original money from the counterfeit money.
Isa yanzu we've come to the end of the program, but I would like you to keep watching Hausa Television because we have bigger and then better things coming. Wanga, this is just the beginning. As time goes on, mun kawo muku challenging questions da dai blow mind ku da da ku iya mu samu no mun bidi muku answers to all of those questions. Isa keep liking, sharing, and then don't forget to comment. Ku zana questions da kuke da shi duka kan comment box mu. Mun review duka wanda muka gani ya yi very important, mun pick shi, mu kuma zo kan street na mu tambayi mutane shi. Matambayi, mai tambaya baya bata. Isa, Charlie, keep watching.
Charlie, muna magana, ai magana. Nas ba
Kun sani ya Matambayi crew nan ke yayi, the brain behind whatever you are watching, and Matambayi, the brain behind nan kenan. Matambayi, mai tambaya.
Baya bata.
Mai tambaya.
Baya bata, baya bata.
Hausa Television, Charlie, ku keep watching Hausa Television. Charlie, we have bigger and then better things coming. This is just the beginning.
Hey, watch, Visit our website www.hausatelevision.com, and also if you want to watch the program live, /Matambayi, www.hausatelevision.com/Matambayi.
the future.
Matambayi, M-A-T-A-M-B-A-Y-I. Matambayi baya bata.
Shi kenan, sharp, sharp.
Don Allah, kar ku manta ku visit social media pages mu nan. Kana da wani tambaya, wani abu ya bace ma, baka understand komi, kai dai ka sa wurin da mun try best mu as a crew mu kawo muku resource personnel ko dai answers da muke need mu solve your problem. Kuma kar ku manta kamar Matambayi, mai tambaya dai
baya
bata. Baya da dai ya bace.
Baya bata. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Assalamu alaikum.